Aka yi da harkar tsaro, gwamnatin Bola Tinubu da su Bello Turji da su Ado Aleru ta kason ta ci zaɓe. Don haka kuke ganin an ƙyale. Ku diba ku ga duk ga bala'in da aka yi haka ho Bello Turji ka zuwa ya isko ana sallar isha ya kwashi mutane. Don Allah ba a ji kunya ba? To son aka yi sai an fara campaign sai a sa sojoji su zo su kakkaɓe. To don Allah ku yi muna aikin tun yanzu. Ko siyasa za ku yi, ku yi ƙoƙari ku gama da su yanzu ku gani in mutane ba su goyi bayan ku ba. Amma yanzu dan nan zuwa a fara campaign mutum nawa an haka shi? Inda za ku gano cewa siyasa aka son a yi da harkar tsaro, ku saurari jawabin babban ministan tsaro Badaru. Yake cewa sun yi zama da shugaban ƙasa da manya-manyan waɗanda an riƙe da mukamai na harkar tsaro. Ya tambaye su yaushe za a kai ƙarshen wannan matsala, sai sun ka ce to zuwa ƙarshen wannan shekara, ko dai ba a ƙare ba za a samu sauƙi. Kenan sai zuwa ƙarshen shekara za a samu sauƙi. Me aka son a nuna muku? Saboda an mai da 'yan arewa dabbobi. Abinda aka so sai lokacin sai a yi muku wuru sai a ce gashin yanzu. Don Allah, yanzu ma da yake da wata buƙata gare mu yayi haka, balle ya dawo, balle ya dawo. Don Allah, mai imani yanzu yana yin irin abin da gwamnatin Najeriya kai? Mukarraban gwamnatin Bola Tinubu sun sani wallahi sun sa arewa cikin bala'i, cikin musiba. Kuma a ka'ida addinanci ana kuka da mulkin duk wanda ya zalunci mutane. Na faɗa muku Hajjaji bin Yusuf As-Saqafi, sahabban manzo Allah sun yi kuka da mulki ne. Umar bin Abdul Aziz, bayan Allah sun yi murna da mulki ne, saboda in an samu adalci dole a samu mi? Dole a samu mutane sun yi murna da wannan adalcin. Amma yanzu matsalar da annan shine suna ganin sun yi tanadi. Don Allah, duk tanadin da sun kai, Allah na iya kare su ko bai kare su? Ku kalli Fir'auna, irin ɗagawa da izza da yayi, yana ganin ga mulki, ga kuɗi, ga dama an bashi. Amma ƙarshe Allah da kai ne ya faɗi yadda yawa Fir'auna da shi da kabinan ɗine. Allah ce kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Allah ya ce wa kazalika wa awrasana qauman akharin. Allah madaukake ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, nawa nawa na sun ka bari, min jannatin na gonaki, wa uyunin da maremarin ne, wa zuru'in da shabkoki, kayan lambu waɗanda su Fir'auna sun ka bari, shine wa zuru'in wa maqamin karim, da wato wuraren zama waɗanda suke lafiyayyi, wuraren zama masu kyawo, wa na'amatin kanu fiha fakihin, da ni'imomi waɗanda sun kasance suna jin daɗi a cikin waɗannan ni'imomin. Allah ce kamar haka mun ka gadar da wasu mutane waɗanda ba su ba. Ma'ana haka Allah ya gama Fir'auna da shi da kangaranci ne gaba ɗaya, Allah ya kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, muna roƙonka, in gwamnatin Bola Tinubu na da nufin gyara, Allah ka sa su gyara. Allah, in ba su gyarawa, Allah ka yi musu irin karewar da kawwa Fir'auna. Rashin imani. Yanzu ku diba fa, ana magana an kaka ba mutanen Najeriya haraji yayi yawa, an ka taso ana maganganu, duk wani mai mutunci yayi magana. Ƙarshe Bola Tinubu ya ce babu gudu babu ja da baya. Da ya ga gwamnoni na son kawo mai matsaloli, sai ya saye su. Kun ji wani gwamna da ya koma dawowa ya ce wani abu? Ya saye gwamnoni. Ni abin da naka ca, duk gwamnan da ya goyi bayan haraji ku kasai. Wallahi talaka, Allah ya baka maganin kowane dan siyasa. Duk dan siyasa da ya zalunce ku, ku kai shi sama sararin samaniya, ku kare shi. Allah ya yi ta kare dauloli waɗanda sun kai waɗanda ƙarhi. Alam yarau kam ahlakana min qablihim makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya tabada ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin, kamar Allah na ishara wai waɗanda da ka zalunci ba su gani ba, ba su da labarin kam ahlakana min qablihim min qarnin, nawa nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki, nawa nawa mun ka halakar, hum ashaddu minhum badashan. Ba shi ba, alam yarau kam ahlakana min qablihim makkannahum fil ardi, mun ka tabbatar da su a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Kamar Allah na nuna duk wata daula da yanzu waɗannan masu mukami suke gani, an yi waɗanda sun ka samu daula da ta yi, shine makkannahum fil ardi malam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Wa arsalna samaa alaihim midraran, muka turo musu girgije yana zubo musu ruwa wani irin zubowa, domin midrara ala wazn mif'al, siga ce ta mubalaga. Waje allal anhara tajri min tahtihim, mun ka sanya koramu suna gudana ƙarƙashin su. Ma'ana ga tekuna nan, ku gashi nan tekun Mambila ma kun kasa kawo ma mutane, amma kuna dagawa. Mi faru? Allah ce fa ahlakanahum bi zunubihim, mun ka halakar da su saboda laifukan su. Allah yayi ta hudin irin wannan ayar da ni karanta yanzu. Allah ta yi wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badashan fanaqabu fil biladi hal min mahis inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Allah ce nawa nawa na mun ka halakar na tsararraki da suke gabanin waɗanda, wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badashan, waɗanda sun fi su ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na duk abin da suke ji. Ma'ana an samu wasu waɗanda sun fi waɗannan, amma Allah ya halakar da su. Shine fanaqabu fil biladi, domin naqabu wato at-tanqib, kai da komo a cikin ƙasa. Sun yi siyasa ba irin taku ba, sun yi kasuwanci ba irin naku ba. Shine fanaqabu fil biladi, sun kai sun komo a garuruwa, an yi musu jiniya, an yi musu busa, an yi musu duk abin da kuka ji ana yi muku. Fanaqabu fil bilad, amma ƙarshe Allah ya ce hal min mahis.
Akwai wata mafaka lokacin da Allah zai kama su? Sun samu wurin da za su tsere ma Allah? Balle yanzu ku dora ganin in kun yi zalunci kuna iya tsere ma Allah. Allah ce inna fi zalika, game da irin haka mutane su yi zalunci in kare su, la zikira, akwai wa'azuwa, akwai tunatarwa, liman kana lahu qalbun, ai liman kana lahu qalbun hayyun, ga wanda adda rayuwa wadda take zuciya rayayya, shine liman kana lahu qalbun aw alqasam, akwai je saurare, wa huwa shahid, yana halarce. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya zalunci mutanen arewa, Allah ka kare shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi wa'azi da gwamnatin Bola Tinubu. Allah, yadda suka ganin sun yi tanadin kuɗi, sun tanadi jami'an tsaro, za su yi amfani da ƙarfi, in mutum na su kasu su kai shi gidan yari, in su haka kai shi gidan yari baya yi, su tura a kashe shi, in su haka wannan ba ta yi, a tura mai EFCC. Ya Allah, ka yi amfani da izzarka da ƙarfinka ka kare su. Ya Allah, ka sa ko da 12 na rana ka yi Bola Tinubu ya faɗi. Ya Allah, ga wani azzalumi nan Sakkwato ya zalunci mutane, Allah ka kare shi. In yana da rabon gyara, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, ya zo ya ce mutane shi ba ƙauye na ɗan uwansu, ya zalunce su, ya ƙyale su, ya ɗauki 'yan birni. Ya Allah, ka kai shi sararin samaniya haka sai. Allah, in yana da rabon gyara, Allah ka sa ya gyara. Ya zalunci mutanen ƙauye, Allah kai ɗaya ka iya kwato musu haƙƙi. Allah, babu mai iya kwato musu sai kai. Allah ka kwato musu. Ya ku al'umma, kar ku ji tsoron komi. Abinda nika son ku sani, wallahi Allah yana iya kare kowa. Duk wanda kun haga yana izza da mulki da wani abu, to yanzu sai ka rance da Allah, da gwamnatin Bola Tinubu da gwamnatin Ahmad Ali kamar mitin sun kai. Da ka soki Ahmad Ali, yanzu ana yin awon gaba da kai. Akwai wasu jami'an tsaro da aka za su yi awon gaba da kai. Da sun ka tashi makirci, kusa abin da sun ka yi, sai sun ka yi rubutu, sun ka tura federal government, sun ka ce Murtala Bello ya ce a yi juyin mulki. Tsakaninku da Allah, in ce a yi juyin mulki, sojoji a garan ni adda sojoji ni sun kai? Wato sun juya min maganganu saboda makirci. Missa? Saboda gwamnatin Sokoto tana ganin in ta kama ni yanzu zan iya zama mata musiba, ina gidan yari zan iya zama sababi na faɗuwar su zaɓe. Don haka abin da suka so gwamnatin tarayya ta kama ni. Don haka da yake jami'an tsaron mu, Allah ya saka musu da alkhairi, wato jami'an tsaro musamman na DSS suna bincike na ilimi. Don haka sai sun ka gayyace ni, sun ka bincika, ni ce to a kawo inda ni ce ina bada umarni a yi juyin mulki. Abinda ni ce, 'yan Najeriya yanzu sun yi son juyin mulki da gwamnatin Bola Tinubu. Kuma wallahi ni kaina yanzu na hi gamsuwa da mulkin soja sama da gwamnatin Bola Tinubu. Missa? Saboda gwamnatin soja za ta yi tsaye ko babu komi ta kawo musu Bello Turji ta kashe su, talakawa su samu dama ta noma. Amma sai sun kai amfani da wannan dama. To na sha faɗa muku abin da ake yi, in an ka gaba ka sayuwa dama, abin da suka yi sai a kira mallami, to a kara maka Allah, sai a dan baka dan sako, sai ka ji Allah muna to Allah shi ne azzalumi. Na rance da Allah, ka shekara 100 kana roƙon Allah ya taimaki azzalumi, Allah bai taimaka. In ma kana wa azzalumi roƙon Allah ya taimaka kai, Allah zai baka shi, saboda Allah bai yarda da zalunci ba. Mu abin da muka ce, Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su gyara. Wallahi babu gudu babu ja da baya. Ko dai ku kashe Murtala Bello, ko ku kama shi ku kai shi gidan yari, ko ku gyara. Cikin waɗanda abubuwa guda uku dole ku yi guda. Ko bi iznillahi ba ku iya sayan Murtala Bello. Don shi nika addu'a, Allah ka ƙara ma rayuwar Malam Musa Luko albarka. Ya kuke tsammani in ba irin Luko na ba? Wallahi da yanzu an yi mitin na gaugawa, Murtala Bello yana taɓa sabbenin. Amma wallahi ina tabbata muku duk makircin da suka bi, saboda shi Malam Musa addini ya hi mai kowa. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka, muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi. Wato abin da sun kai ƙoƙari su kulla makirci, sai su ce ai Murtala Bello na suka su, gashi Malam Musa kaza da kaza, sai su kawo wasu abubuwa da yake shi Malam Musa gogaggen malami na. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna kulla makirci, Allah yana mai da makircin. Murtala Bello dai gashi bai mutu ba. Allah ya saka maka kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto da alkhairi. Wannan abin da ya faru garan kwamishinan 'yan sanda da kai ne yasa an hakira ne ya ce, "Malam, mun ji abubuwan da sun ka faru, za mu yi bincike, za mu ɗau mataki, kuma za mu yi kaza, za mu." Saboda mi? Saboda shi bawa Allah ya ɗauka cewa irin waccan ta wadda ba a sani ba. A ran kai daɗe, abin da kawai har ga Murtala Bello, wallahi ba ku iya ɗaukan mataki. Miyaguna kuma ba su iya komi. Kun sai ina yawan yi muku ishara da yadda Allah ya faɗa mana yadda suke yi. Yana can Suratul Naml, Allah ya nuna yadda suke yi. Za su tura a kashe ka, su riga kowa zuwa jana'iza, kuma Allah su aza kuka. Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Allah ya ce wa kana fil Madinati, ya kasance cikin garin Hijir, garin Samudawa, mutanen Annabi Salihu, tis'atu rahadin, akwai wasu mutane guda tara.
Wasu 'yan banza na guda tara, yufsiduna fil ardi, suna banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara. Muna son mu sani Allah mi sun kai. Qalu taqasamu billahi, sun kace ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu wato fi'lu amrin na, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, mi za mu yi? Lanubayyitannahu, za mu kai mai hormaki cikin dare, a shirya makirci a bidare, a zo a kashe shi. Sun malana kulan na liwalihi, sai mu haɗa mu majibinta al'amari ne, ma shahinna mahalika ahlihi, ba mu halarci halakar da mutane ne ba, wala ba mu san abin da ya faru ba. Wayo dan mallamin gana ku ya matsa mu Bello Turji, kun ga abin da ya faru, an zo an kashe shi. Lanu bayyatannahu summa lanaqulanna liwalihi ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiquna, kuma su yi rantsuwa da Allah su masu gaskiya na, wallahi ba mu san abin da ya faru ba. Allah ce wa makaru makaran, sun kulla makirci, wani irin makirci, an zauna na, an zauna na, an yi mitin, yaron ga babu abin da ya kamata wallahi illa a tura mai hayaki da in sun kashe shi mu yi hira da yan jarida mu ce za mu ɗau mataki, ya ustazun da ka faɗin maganganu na gaskiya za a yi mai haka? A ranka ya daɗe, wallahi Murtala Bello ya gane ko. Wa makaru makaran, Allah ya ce wa makarna makaran, suna can suna shirya makircin, Allah ce mu ko muna shirya musu namu makirci. Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Sai Allah ce fanzur, ka kalla kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurari, kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance. Allah ce anna dammarnahum wa qaumuhum ajma'in, mu mun darkake su da su da mutanen su baki ɗai. Fatilka buyutuhum khawiya bima zalamu, waɗancan manyan gidajen nasu Allah ce khawiyatan, sun zama da faɗi ni manya ke alfahari da shi, sun yi manyan gidaje ana yi musu jiniya. Don haka duk wanda ka taɓa siyasar su sun hisan su kashe shi, komai zai faruwa ya faru. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika, game da irin haka mutane su yi hito na hito da masu addini, su yi ƙoƙarin ganin bayan masu addini in halakar da su, la ayatan, akwai aya, akwai abin lura. Waƙa ganewa? Allah ce liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke masu ilimi. Jahili bai ganewa. Jahili ce kai wallahi sai dai a mutu, mun ga yana sukan mai gida, to wallahi ka mutu kuma ka mutu musai. Dan dai wallahi bi iznillahi Murtala Bello bai barin sukan mai gida sai mai gida ya gyara. Mu abin da muka cewa ku gyara, in kun gyara wallahi insha Allah da mu za a yi muku addu'a, amma in ba ku gyara ba da izinin Allah ba ku kai ko 12 na rana. In ka ji mutum na cewa to wai wa zai iya faɗa da su, wa zai iya kashe su? Rabbu samawati, wa ka kare wanda duk yayi izza. Saboda haka addu'an mu shine Allah muna roƙonka da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto, Allah ka shiryar da su, Allah ka sa su gane, Allah sa su gane ba daidai ake ba. Allah in ba su shiryuwa, Allah ka yi kare su da tsara, ka kare su inda ba su ɗoruwa. Allah ka agaji mutanen Raba, Allah ka agaji mutanen Sabon Birni, Allah ka agaji mutanen Isa, Allah ka agaji mutanen Wurno, Allah ka agaji mutanen Gada. Allah waɗannan ba su da iko, ba su da dama, ba su da abin da za su yi sai hannunka. Allah ka kwato su hannun waɗanga azalumai. Allah ka agaji mutanen Zamfara, Allah ka agaji mutanen Katsina. Allah ba su da kowa sai kai, Allah ka kwashe su hannun azzalumai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.